Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M Jaba ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Ibatu ta ce wa Farhan ya zo ta kai shi ya ga gari. Ya kuwa biyo ta sun zaga gari, tana nuna mai guraren da ta yi hatsabibanci, suna ta dariya. Ko ina kallon sa ake yi, wasu suna gulma ana cewa ta lalace har yanzu ba mi, amma ba halin magana yanzu mutum ya ji ba daɗi. Ba wanda zai iya tunkarar ta zancen rashin miji. Da su Dija ake zaga gari. Duk gunda ya gaya musu kyau sai ya tsaya ya ɗauki hoto. Har suka je bakin ruwa suka shiga kwale-kwale. Ya yi hoto sosai, ƙarshe ya yi hoto da Ifatu bakin ruwa. Hotuna sun yi kyau sosai, Ifatu ta yi haske yanzu, kullum sai sun yi wanka, tana son ta zama 'yar gayu. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ina masu son koyon Turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin Diploma in Mass Communication? To ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albishir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom, kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa 3 kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 09022803497 ko 08025281388.
Ina kuke ma'abota ɗaukar wankan sukari? Ku fito, ga dama ta samu, don kuwa mashahurin kamfanin nan na DGM Textile and Attire da ya fice wajen kawo muku kaya tsala-tsala, yau ma ya kawo muku ingantattun kaya na zamani.
DGM Textile kamfani ne ɗaya tamkar da dubu, domin kuwa ya shahara wajen kawo muku kaya kala daban-daban kamar irin su shadda, yadi, lace, atamfa, lifaya da dai sauransu.
Za ku iya samun kamfanin DGM Textile and Attire a gidan Baba kan titin IBB, kasuwar Kantin Kwari, ko ku tuntuɓe su akan waɗannan lambar waya kamar haka: 07063474190 ko kuma 09012823967.
Kuna iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok duk akan DGM Textile and Attire.
DGM Textile and Attire, muna maraba da kowa da kowa.
Bayan sun dawo gida, Umma ta ce me yasa basu tafi da Farhana ba? Iffatu ta yi sauri ta ce au, dama tare aka zo da ita, ni ban maganta ba sai yanzu. Ta ci gaba, Umma kin san Farhana ta tsane ni, har na baro birni ba ta son magana, shi yasa ni ma na fita harkarta. Kowa sharhin na ya bashi dariya, duk suka kwashe da dariya. Nan dai aka shirya su sun daina faɗa. Su Umma suna so a basu Iffatu ta ci gaba da musu aiki, ko da ba aiki take yi ba yanzu kamar 'yarta ta mai da su. Dan Allah ya saka wa Umma ƙaunar yarinya. Dama ga Iffatu akwai shiga rai. Ran Iffatu bai so tafiya ba, amma idan tana tunanin abin da Gwaggo take mata sai ta ji gara ma ta bar garin. Wataƙila birni ta samu miji ta yi aure. Sun tafi akan nan da sati ɗaya za a aiko a da Iffatu. Sun yi wa Gwaggo alkhairi sai washe baki take yi, ita kam 'ya'yan kishiya sun mata rana. Ko da bata haihu ba ta more. Bayan sati ɗaya aka zo ɗaukar Iffatu, ta buga ƙafa a ƙasa akan ita san ba za ta je ba sai an yi bikin ƙawayenta Dije da Rukayya. Gwaggo ta sa Ta a ɗaki ta mata huɗu ba. Yanzu idan kika zauna har bikin su, wallahi gulmar ki kawai za su yi, za su riƙa yi, a ce har ƙawayenki sun yi aure, ke baki ba. Kin ga ba daɗi haka, gara ki je birni abinki, ki riƙa yin gayu kamar yar yarinyar nan da kika bani labari da yarinyar da suka zo da ita, har ki sami miji ɗan gayu irin ki ki aura a birni. Idan kuma zama zaki bakin mutane ya kama ki, to shikenan. Maganar Gwaggwa ta shiga jikinta, gara ta tafi birni da ƙauye. Ta haɗa kayanta ta je ta yi sallama da su Dijaran su bai so ba, tana babbar ƙawa a yi bikin su bata nan, amma bayan da ta iya, ita ma ta so a ce da ita, amma Gwaggwa ta hure mata kunne. Ifata an dawo birni, system ɗin da da na yanzu ba ɗaya ba. Yanzu aikin ta yafi na da sauƙi. Yanzu ɗakin Farhana take gyarawa da na Umma. Ranar Ifatu ta ƙare aiki, tana zaune ita kaɗai a falo. Umma da Abba duk sun tafi aiki, Farhana ta tafi school. Ta ji sallamar mace, ta amsa ta shigowa za ta gani banda 'yar bakarta wadda take kwaikwayo kullum a garinta. Bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba, ta washe mata baki ta gaishe ta a mutunce kamar ba ita ba. 'Yar baka ta amsa tana mamakin waye wannan mai far'a haka, duk da har yanzu da sauran ƙauyancinta bata yi kama da 'yar aiki ba. Ta zauna tana tambayar Farhana, ta ce ai ta tafi makaranta amma ta kusa dawowa. Suna zaune ta kawo mata ruwa da abin taɓawa. Ifatu sai satar kallonta take yi, a ranta ta ce ita ba wata kyakkyawa ba sai iya gayu. Allah ya nuna min ranar da zan zama 'yar gayu irin wannan. Tana cikin tunani sai ga Farhan ya fito. Tana hango shi sai naga ta sa hannu a jaka ta ɗauko turare ta ƙara faffesawa a hankali ta mayar da sauri. Bata san na ganta ba. Ta gyara zama tana wani murmushi. Farhan ya iso, ta wani kashe murya yadda ta mai magana daban. Wato akwai bambanci tsakanin mace da namiji ko duk cikin gayu ne. Yaya Farhan, kayi wuyar gani. Ya ɗan sosa ƙeya. Abubuwa ne sai a slow. Zainab, ya kike? Ya sa Hajiya? Lafiya lau. Tana wani maƙe murya. A raina na ce dama sunanta Zainab, dama sai ita. An ce duk Zainab haka suke da rawar kai da kaurin banza. Yadda take masa duk sanda nake mata, sai na ji lokaci ɗaya na tsane ta. Ta bani haushi, na rasa dalilin da yasa raina ya ɓaci. Ko dan dai ta cika kauri ne yasa hakan, oho. Hira suke da shi, ta saki jiki tana ta fari da ido, tana kashe murya, tana neman gindin zama. Ihun Farhana na ji, "Zainab Khalid, ke ce gidanmu haka? Kai, I miss you wallahi, tunda kika zo ban ganki ba. Ina kika shiga ne?" "Wallahi karatu ne, kin san sai a hankali." Han hadda ku gifted, karatu na baku wahala. Kash Farhana, akwai ki da zolaya. Suka saka dariya, ta zasu suka wuce ɗaki. Bayan sun wuce, Farhana ya juyo kaina, "'Yan mata 'yan gidan Umma, har yanzu ba a iya gayun bane ba?" Na harare shi na zubar, dan duk haushi yake bani da ya biye wa wannan Zainab. Ya min kallon ban gane ba. "Me na miki kuma?" Na mai kallon ya rage naka. Na tashi na wuce ɗaki na, na bar shi yana mamaki me ya faru. Yarinya kamar hawainiya lokaci ɗaya sai ta sauya. Bayan da safe sun gaisa kuma meye ya rage nata? Farhani yau ne zai wuce Kanada karatunsa. Ana ta taɗin rabuwa, na ji yana cewa ya kamata a saka yarinyar can makaranta. Umma ta ce ita ma ta yi wannan tunanin, don ranar da ta ga tana sallah ban iya komai ba, hatta alwala ma bata iya ba. Kowa ya aminta da shawarar Farhan na sanya Ifatu boko. Farhan da ya bakunci Kanada ya bar iyayensa da kewarsa. Mu je zuwa mu ga yadda Ifatu za a fara zuwa makarantar boko, idan ta waye wani style din za ta. Tun ranar da Farhan ya bar Naija, gidan yake yi wa Ifatu duhu da girma. Tun ba ta baiwa abin muhimmanci, amma tana damuwa matuƙa yanzu, har ta ji abin yana neman ya gagare ta. Haka take jin zuciyarta na wani bugawa duk lokacin da ta tuno shi. Idan aka kira sunan shi sai ta ji kamar zuciyarta za ta fito waje. Ta rasa yanayin da take ji. Ita ba wayo ba da ta gane cewa ta kamu. A duniya iyayen Farhan suna da kirki kuma sun mata halacci a rayuwarta a matsayinta na 'yar aiki, amma sun mayar da ita kamar 'yarsu. Haka an saka ta a makaranta tana zuwa, haka tana zuwa gun malamin hadda da Farhana suna karatu tare. Gata da saurin fahimta, so gun lesson din ma da yawa ake yi mata karatu. Duk karatun da take yi, lokaci ɗaya idan ta tuna da Farhan sai da ta manta komai, hatta takan manta cewa wace ce ita. In short, rayuwa a gidansu ba ta mata daɗi ko kaɗan. Umma ta sha tambayar ta me yake damunta, amma sai ta fuska ta ce ba komai. Idan aka matsa mata sai ta ce tana tunanin babanta ne. Sautari zuciyarta takan mata tukuki, ta ba ta son jin komai, sai ta je lambu ta hau bishiya ta yi kuka son ranta, ba wanda yake jin ta a gurin. Idan ta ƙare ta dawo gida. Idan ma an tambaye ta idan ta sun nuna, takan ce bacci take yi. An sami hutun makaranta, a nan Farhana ta sa rigima sai an tafi Kanada gun yaya Farhan. Da yake ita Ifatu karatun Ta a baibai yake, shi yasa take shan wahala a gules. Yanzu haka ko hutu bata samu ba, ana so a mata jumping ta JJSS 3, hakan yasa karatun ya danƙare mata. Sun shirya tafiya Kanada, Abba ya kai ta gidan wani abokinsa a jiya har su dawo daga Kanada, kuma ya ce ‘'yarsa ce. Gidan suna da mutunci. Abin da ya bani mamaki shine nan gidan su 'yar bakar yarinya, wato Zainab Khalid, sun mutunta ni, ba su san gaskiyar cewa wace ce ni ba. Dan zaman da na yi gun Zainab Khalid na koyi abubuwa ba kaɗan ba. Ga ta mai kirki, sai dai ta cika rawar kai da jiji da kai, sai ƙaryar yaruka kala kala. Gashi Malama Ifatu yanzu ma take koyan Turanci, bare wani yare. Dan sati ukun da na da yake Zainab akwai surutu, sai na rage jin zafinta da nake ji idan na tuna Farhan. Allah mai iko, tana so ta yi taɗin Farhan da 'yar baka, idan ta tuna wace ce ita sai ta ja bakinta ta ɗinke, dan ta kula da 'yar baka kowa so take yi. Satin su Umma 3 suka dawo, sun min tsaraba kamar ni ce 'yarsu. Ba abin da ya fi burge ni kamar kayan da Farhan ya sa aka kawo min da turaruka, body spray. Idan na ji ƙanshin su yakan sa na ji wani tunani ni kaɗai, bana gane me nake ciki. A cikin kayan da yaya Farhan ya siyo min har da waya, wai mu riƙa gaisawa. Ranar da aka bata kayan dan murna ko bacci bata yi ba, ta kasa yi. Wannan abin da take yi ta kasa gane menene shi. Wayar ni ban iya komai ba, hasali ma ni dai sai dai na gaisa da shi in miƙa musu ta wayar su. Kullum wayar tana ƙasan filo, karatu ya saka ta gaba. Ga abin da ta ɗaukar wa kanta, tunane tunanin yaya Farhan. Farhana ta koya min yadda ake amfani da waya, ta kira min yaya Farhan, mun yi waya da shi, wanda tun da ya tafi sau ɗaya muka gaisa, shi ma ina fara magana ta tsinke. Mun gaisa sosai, yana yi min magana, yana jefo min Turanci, ina ganewa amma bana iya bashi amsa, har 'yan kuɗin da ke ciki suka ƙare abinka da international call. Bayan kaman kwana 4 na dawo daga lesson, ina danne danne a waya kawai na karo da maganar da suka yi da yaya Farhan. Zan iya ce muku duk yinin ranar abin da nake saurara kenan. Ta rasa me yake min daɗi, muryarsa tana burge ta, ba ma idan na ji dariyar shi ita ma sai ta dara. Haka take ta zama take saurara, ta yi ta saurara tana dariya. Wannan voice na yana sa ta walwala. Ranar Farhana ta zo ta